Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi Everton kan ɗan wasan baya na Belgium Amadou Onana. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Matthijs de Ligt baya gamsuwa da yadda ake ajiye shi a benci a ƙungiyar. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fatan za ta sabunta kwantiragin ɗan wasa Mohamed Salah. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich Matthijs de Ligt baya gamsuwa da yadda ake ajiye shi a benci a ƙungiyar, kuma ana tunanin ɗan wasan zai iya barin ƙungiyar a kaka. Babban dalilin shine ɗan wasan mai shekaru 24 baya cikin tsarin koci Thomas Tuchel waɗanda ya fi so ƙungiyar masu riƙe da gasar Bundesliga. Wannan batun ya taso ne lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sha kashi a hannun Bayer Leverkusen da ci 3-0 a ranar Asabar, lokacin da aka bar ɗan wasa Matthijs de Ligt a benci na tsawon mintuna 90 duk da rawar da yake takawa, duk da rawar da ɗan wasan yake takawa a ƙungiyar. Idan ba manta ba, ɗan wasan ya taka rawar gani a wasan da ƙungiyar ta Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Mönchengladbach a makon da ya gabata. Kwantiragin Matthijs de Ligt a yanzu zai ƙare ne har zuwa shekarar 2027, amma a halin yanzu da alama ba zai yiwu ya ci gaba da zama a ƙungiyar ta Bayern Munich ba. Ɗan wasan ɗan ƙasar Netherlands tabbas yana da sha'awar idan an buɗe kasuwar musayar 'yan wasa zai fi so ya tafi ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi kamar Paris Saint-Germain, Manchester United ko kuma Barcelona a cikin manyan ƙungiyoyin Turai da ake danganta ɗan wasan a 'yan kwanakin nan. Baya ga matsalar halin da Matthijs de Ligt ya shiga a ƙungiyar ta Bayern Munich, masu ƙungiyar a baya suna nuna sha'awar sayan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Ronald Araujo, sai dai ana danganta Thomas Tuchel da ɗan wasan na Barcelona a cikin 'yan kwanakin nan, duk da cewa har yanzu babu wani yunƙuri da suka yi na kai wa ɗan wasan Uruguay ɗin na Barcelona. Kwantiragin Araujo na yanzu da Barcelona zai ƙare ne a shekarar 2026. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na fatan za ta sabunta kwantiragin ɗan wasa Mohamed Salah da 'yan wasan baya Virgil da Alexander Arnold. A cewar Football Insider, 'yan wasan uku suna da kwantiragi da zai ƙare a shekarar 2025. Amma sai dai ƙungiyar ta Liverpool na da ƙwarin gwiwa cewa za su iya shawo kan 'yan wasan uku su ci gaba da zama a ƙungiyar ta Liverpool. Wannan yana daga cikin kyakkyawan burin ƙungiyar tare da shirye-shiryen da suke yi na baya-bayan nan na rabuwa da kocin ƙungiyar Jurgen Klopp. Ɗan wasan tsakiya na Argentina Enzo Fernandez mai shekara 23 na son raba gari da Chelsea ya koma Barcelona duk da kwantiraginsa zai kai shekarar 2032, wanda za ta kawo ƙarshen zamansa a Stamford Bridge. Bayern Munich ta saka ɗan wasan Fulham da Portugal João Palhinha mai shekara 28 cikin jerin 'yan wasan tsakiya da take hari a kaka. Liverpool na sa ido kan ɗan wasan Fulham da Ingila mai shekara 26 Tosin Adarabioyo. Liverpool ɗin dai kuma tana son ɗaukar ɗan wasan Fulham da Amurka Anthony Robinson mai shekara 26 domin maye gurbin Andy Robertson mai shekara 29. Ɗan wasan baya na Bayern Munich Lloyd Kelly mai shekara 25 na dab da zuwa Liverpool ko Tottenham, yayin da AC Milan da Juventus da sauran ƙungiyoyin Jamus ke rububin ɗaukar ɗan wasan na Ingila. To nan ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tuntuɓi Everton kan ɗan wasan baya na Belgium Amadou Onana mai shekara 22, wanda Arsenal da Chelsea suka nuna sha'awar su. Ɗan wasan gaba na Tottenham da Jamhuriyar Ireland Troy Parrott mai shekara 22 ya ja hankalin Ajax da PSV bayan taka rawar gani da ya yi a Rotterdam. Chelsea na fatan daidaita tawagarta a ƙarshen kaka idan ta sayar da ɗan wasan tsakiya na Ingila Conor Gallagher mai shekara 24 da sauran fitattun 'yan wasanta. Chelsea dai da Manchester United da Paris Saint-Germain na hamayyar ɗan wasan tsakiya na Netherlands Frenkie de Jong mai shekara 26 sakamakon rashin tabbas kan makomarsa a Barcelona. Ita ma Arsenal ta amince ta bayar da aron ɗan wasan Brazil Marquinhos ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense.